Waɗanda ake ƙarar dai, wato gwamnatin Kano ta bakin babban lauyan gwamnatin na Kano, Barista Haruna Isa Dederi, sun nemi kotun ne da ta jingine wancan hukunci da aka yi har sai bayan an saurari da awar da suka gabatar a kotun. To sai dai kotun, kamar yadda ta ayyana ran 29 ga watan Satumban da ya gabata na cin gwamnatin ta Kano tarar naira biliyan 30 a dangane da abin da mai shari'ar ya ambata cewar rusau ɗin da gwamnatin ta Kano ta yi a filin masallacin Idin da ke Ƙofar Mata keta ce kawai, ba wani abu ba. Kotun ta bayyana cewa ko da dai za ta saurari wannan nema, to fa tilas ne nan da mako guda sai gwamnatin ta Kano ta ajiye wancan kuɗi na tarar da kotun ta yi mata naira biliyan 30 dangane da dannar ƙirjin da za a yi wa 'yan kasuwar da waɗannan kuɗaɗe. Idan dai za a iya tunawa, tun a wacce rana ta 29 ga watan Satumban da ya gabata, kotun dai ta yi umarnin cewa tilas ne gwamnatin Kano ta biya diyar naira biliyan 30 ga waɗancan 'yan kasuwa waɗanda kotun ta ce rusau ɗin da aka yi ba komai ba ne illa tsabar keta da gwamnatin ta Kano ta yi, wanda kamar yadda mai shari'a ya ambata, gwamnatin ta Kano bata bi ƙa'idojin da ya kamata a ce ta bi wajen wancan rusau ba. Mai shari'a Samuel Amobeda ya bayyana cewa dangane da wancan nema da lauyoyin gwamnatin Kanan suka yi, kotun ba za ta ce komai ba sai nan da mako guda. Idan dai har gwamnatin Kano na buƙatar lallai sai an jingine wancan hukunci, ba wai rushe shi gaba ɗaya ba, tilas ne sai ta fara ajiye naira biliyan 30 ɗin. To sai dai wani abu da a iya cewar baya ta haihu ana tafka baya na warwarewa. Daga bisani dai bayanai ta bakin lauyan masu ƙara sun shaida wa kotun cewar kwamishinan ayyuka na jihar Kano Marwan Ahmad an gano shi da kuma wasu motocin ayyuka suna yunkurin tsagawa da kuma tasarrufi da shi wancan fili na masallacin Idi da ke Ƙofar Mata a nan Kano. Abinda mai shari'a Amobeda ke cewar yin hakan da kwamishinan yayi ba komai ba ne illa tsantsar raini ga kotu, kuma kin dakatawar hakan ka iya kaiwa ga kotun ta yi umarnin a kamo shi tare da danƙa shi a gidan ajiya da gyaran hali. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da lauyoyin gwamnatin ta Kano suka garzaya gaban kotun ɗaukaka ƙara, a inda suke neman kotun da ta jingine wancan hukunci da ita wannan kotun ta yi. Alabashi kuma daga bisani a dawo a ci gaba da tafka shari'a. Kotun ta kuma bayyana cewa ajiye waɗancan kuɗaɗe naira biliyan 30 da tilas ne gwamnatin ta Kano ta yi kafin dai ci gaba da saurare da kuma batun jingine hukuncin da aka yi ya zama tilas domin dai yayyafa wa 'yan kasuwar da ke da shagunan nasu a filin masallacin Idin ruwan sanyi a zuciyoyinsu dangane da wancan rusau na rana tsaka da gwamnatin Kano ta yi musu, idan har ɓangaren gwamnatin na Kano suna buƙata. Wanda a cewar kotun tuni ma dai aka bada bayanan asusun da za a sanya kuɗaɗen ga kotun. Matukar dai gwamnatin ta Kano tana buƙatar lalle sai an jingine wancan hukunci kafin kammala ƙarar. Kotun ta kuma bayyana cewa waɗannan kuɗaɗe ba komai za a yi da su ba, illa rarrabawa waɗancan 'yan kasuwa domin dai rage musu asarar da kotun ta kira gwamnatin ta Kano ta ƙirƙirar musu sakamakon rusau ɗin rana tsakan da gwamnatin Kano ta yi a wancan fili. To sai dai ko a wancan rana da ta gabata da kotun ta hukuncin cewa ta gamsu, gwamnatin ta Kano rusau ɗin da ta yi ta yi shi ne ba bisa ƙa'ida ba, a don haka ne ma sai ta biya naira biliyan 30 ga 'yan kasuwar na dannar ƙirjin asarar da aka yi musu. A nasa ɓangaren, babban lauyan gwamnatin Kano kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, ya bayyana cewa su a gunsu ko kaɗan bai dame su ba, domin kuwa abin da suke ƙalubalanta hurumin mallakar filin, ba wai batun gini ko kuma wani abu ba.
Ba a kan mallakar guri ta yi shari'a. Ta yi shari'a don ta san ba ta da hurumi akan wannan. Ta yi shari'a ne akan an lalata min dukiya, ina so a biya ni diyyar abin da aka lalata min. Abin da su suka yi ƙara kenan, ba akan harkar mallakar guri ba. Wannan kuma shine babban jin daɗi na. Yanzu kuma harkar mallaka, ko ta halarce mallakar ko ta haramun ce mallakar a bisa doka, to ita yanzu za mu je mu warware a babban kotun jiha. Wannan shine a matsayin da muke ciki a halin yanzu. Matsayin gwamnatin jihar Kano shine wannan hukuncin da aka yi, duk da bai shafi mallakar fili ba, ya shafi maganar ranko ne ko diya, to duk haka kuma nake cewa da kai a yi ba mu amince da shi ba ko kaɗan.
A wannan karan ma dai mun so jin ta bakin kwamishinan shari'ar na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, to amma dai hakan bai samu ba.